Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse kashi na 35. An kai mai martaba Ahmad Uba Kamsusi kabarinsa da misalin ƙarfe 11 saura na safe. An binne shi a makabartar da ke cikin gidan masarautar inda ake binne dukkanin magabatansa. Kabarinsa kusa da na wani wan mahaifinsa da ya riƙe mukamin Ciroma a lokacin da kakansa ke akan mulki. Yayin da daga sama kuma kabarin mahaifinsa ne Sarki Uba. Haka rayuwa take dama. Hanya ɗaya ce da ita. Ko ka bi tafarkin gaskiya ko ka kauce, duk dai ƙarshen guda ɗaya kowa yake nufa. Alkhairi ko sharrin da kai kafin ka ƙaraso shi zai zamar maka shimfiɗa mai kyau ko mai muni a yayin da ka isa. Sai dai fatan dacewa kawai. Ka wakilce ni wajen saka Umar a kabarinsa Ibrahim. Ka wakilce ni, na danƙa maka wannan damar. Kalaman mai martaba suka haska a cikin kan madaki lokacin da suka sunkuyo su uku. Shi, Saifuddin da kuma hakimin Baruwa. Suka kamo jikin gawar don su sanya shi a cikin kabarinsa. Ya tuna yadda ya riƙe hannunsa na hagu ya faɗi hakan a cikin kakkausar muryarsa. Wa yake tara sani da Ubangiji? Wa ya san cewa shi ma suna shirin rasa shi ne? Wa zai san cewa cikin kwanaki biyu kaɗai irin ranar da suka binne Faruk za ta maimaita a rayuwarsu? Wa ya san cewa Allah na shirin jarabta su ne da wani abu da babu mahalukin da ya isa ya kaddara shi in ba Ubangijin ba? Wa zai san cewa a cikin kwanaki biyu kawai rayuwarsu ba za ta taɓa komawa kamar yadda take da ba? Yana kallo har aka rufe kabarin akan idonsa. Yana sauraron liman ya yi ta karanto tarin addu'o'in da yawancinsu ma bai san su ba. Yana jin ƙarar takun mutane a lokacin da ake juyawa don tafiya. Yana kallon nasa kafafun shi ma sanda yake tafiya yana barin makabartar, yana barin mahaifinsa a baya. Sannan yana jin wani irin gumi da ke tsatsafowa daga goshinsa, duk da sanyin haɗaɗɗiyar motar Saifuddin da direba ke tuƙa su a ciki. A lokacin da aka koma masarautar kuwa, sai ya tsallake komai ya nufi ɓangaren mai martaba. Cikin ɗakinsa, gefen gadon da ya kwanta yana roƙonsa ya yafe masa. Ya tsuguna a daidai tsakiya ya ɗora goshinsa daga gefe, ya yi irin tsugunan da ya yi a lokacin da yake gaya masa cewar zai kawo masa Jidda har gabansa. Jidda, sunan ya maimaita a cikin kansa. Kwata-kwata ya so ya manta da ita. Ya so ya manta da cewa akalla yana da ragowar wani gatan a rayuwarsa, bayan 'yan ƙalilan ɗin mutanen da ke kewaye da shi, wanda ya sani duk tasirinsa ba za su cike gurbin mahaifin nasa a zuciyarsa ba. Wannan gurin ya riga ya zama fanko, wanda babu wani mahaluki da ya isa ya cike shi, don kowane mutum da irin matsayinsa. A hankali ya ji hawaye yana sauka akan kumatunsa, masu ɗumi da yawan da ya ji kamar an buɗe bakin famfo ne ya fara zuba a hankali. Kukan da bai yi ba tun daren jiya shi ya taho masa a yanzu. Kuma sanin cewa babu kowa a cikin ɗakin daga shi sai ƙamshin turaren mahaifin nasa da ke manne da gadon, shi ya sa ya manta komai, ya ajiye duk wata dauriyarsa a gefe, ya manta waye shi, ya manta matsayinsa da kuma shekarunsa. Ya tuna kawai cewa shi ɗan mahaifinsa ne, kuma mahaifin nasa ya rasu yau. Da haka kuka yake da babu sauti, sai wani irin girgiza da jikinsa yake yi har yana barazanar motsa gadon, yayin da hawaye masu ɗumi ke ta jiƙa bedsheet ɗin. A wannan ranar Mubarak ya iso, can yamma sosai, don sai wajen azahar labarin ya iske shi. Yana kwance yana ta baccin huce gajiyar da bai dawo da wuri ba jiya. Da haka yana tashi wajen azahar ɗin ya buɗe wayarsa, ya iske tarin saƙo mutane na ta masa ta'aziyya. Tuni ko ya shiga fafutukan neman jirgi, inda ya sa ya samu wanda zai tashi zuwa Kanan da ƙarfe 3. Da haka Khadija kawai sai ganin ta ya shirya yana faɗa mata cewar zai koma kiyar ga abin da ya faru. Mutuwar ta shige ta matuƙa ita ma, har ta nemi su taho tare. Amma da suka lissafa ɗawainiyar makarantar yara ba wanda za ta bar wa sai ta haƙura. Kuma bayan ya iso kiyarin bai samu ganin madaki ba sai bayan sallar magariba. Dan an kulle shi a sashen mai martaba daga waje ba tare da an san yana ciki ba. Haka mutane suka dinga tambayarsa a fada inda ake zaman ta'aziyar. Sai dai da yake tarin al'umma sun yawa ga alhinin da ake ciki, sai babu wanda ya mai da hankali wajen neman nasa. Sai bayan zuwan Mubarak ɗin, sannan shi da wani Sunusi da Sagiru suka matsanta aka samu wanda ya ce ya ga shigarsa sashen mai martaba tun da safe. A can ɗin kuwa suka gan shi, su Sunusi suka tsaya daga falo yayin da shi ya shiga ciki. Kuma abu na farko da madakin ya fara tambayarsa bayan ya amsa gaisuwarsa shine, ka fito da ita? Mamaki ya sarƙe Mubarak ɗin yayin da yake zaune a gabansa daga gefen gadon yana kallonsa. Bai san yadda ya zama ba ne? Bai san cewa yana zaune a waje guda tun safe ba ne? In ma ya yi sallah ya dawo da alama dai wajen ya sake dawowa ya zauna. Bai koyi wanka ba. Kayan jikinsa da suka rabu ne jiya har yanzu. Sannan ba alama ya ci abinci. Kuma kallo ɗaya kawai ko daga nesa zaka fahimci irin kunci da alhinin da yake ciki.
Amma duk bayan wannan ya tuna da ƙanwarsa, har yana tambayar ko ya fito da ita? Me yasa kake zaune a nan, MD? Ya tambaya maimakon ya amsa masa tambayar. Madaki ya gyara zamansa a hankali, har lokacin kansa na jingine da gefen gadon. Saboda bana son in fita wani ya min gaisuwa, Mubarak. Gaisuwar da na san da ƙarya zan amsa ta. Gara in zauna in jinya zuciyata ni kaɗai. Mubarak ya haɗiye wani abu cikin maƙogaransa kafin ya sake magana. Dole sai ka yi haƙuri, MD. Na haƙura ai, Mubarak. Ya katse shi a take. Baka gani ba ne? Na bari fa an ɗauke shi. Sannan da hannuna na sa shi a cikin kabarinsa, Mubarak. Wani irin haƙuri kuma zan yi da ya wuce wannan? Sai ya gyaɗa kansa a hankali sannan ya ce, ka ci abinci? Ba na jin yunwa. Ba na jin yunwa ko kaɗan. Mubarak ya cije leɓensa na ƙasa a hankali. Yana jin zuciyarsa na fitar da wani irin tururi. Yana jin kamar ya buɗe zuciyar madakin ne ya ɗauke masa dukkanin wani ciwon da yake ji. Da haka ne kawai zai iya zama mafita. Ya yarda cewa babu adalci idan ma har aka kalle shi a yanzu. Da haka ya ci gaba da zama a gefensa kawai ba tare da ɗayansu ya sake cewa komai ba, kuma ba tare da madakin ya sake tambaya akan Salwa ba. Zuwa can wayarsa ta yi ƙara. Ya miƙe ya fita daga korido don ya ɗauka. Donovan ne. Me ake ciki? Ya tambaya kai tsaye, don so yake kawai su ɗora daga inda suka tsaya a wayarsa ta jiya da daddare. Sanda ya kira shi wajen ƙarfe 10 bayan ya isa gida, da ya kunna wayar tasa. Yake shaida masa cewar madaki ya ce a sallami Salwa, baya son kes ɗin. Bai yi mamaki ba, tunda dama yana shigowa Khadija ta shaida masa wayar da suka yi da madakin. Da haka kai tsaye nemi alfarmar Donovan ɗin da ya cimma matakin da ya ƙudurta ɗauka a kanta na gaba. Mun kai ta gidan kurkukun, yallaɓai, har ma an ba ta ɗaki da komai, kuma ba a haɗa ta da kowa ba kamar yadda ka ce. Sannan mun gaya musu duk sharaɗan da ka ce a ɗauka a kanta. Mubarak ya gyaɗa kansa. Shikenan Donovan, I really appreciate it. Sai ka turo min da total ɗin abin da kuka kashe da kuma account number ka. Alright sir, na gode. Da haka wayar ta katse, ransa cike fal da murnar kuɗin da yake shirin cafka. Yayin da zuciyar Mubarak ke saƙa da warwara kan wannan ɓangaren da rayuwa ta juya da su. Washe gari. Wai shiga za mu yi? Sadiya ta tambaya a lokacin da suke tsaye daga can nesa suna kallon harabar babbar fada inda ake zaman karɓar ta'aziyya. Ɗimbin mutane da ke ta bulbulowa suna shiga da fice akan idanunsu. Manyan mutane sai faman shigowa suke da muƙarrabansu. Ana ta sunkuyawa ana gaisuwa tun ma kafin su ƙarasa ciki. Ba na jin fa za mu iya shiga, Jidda. Babu mace ko ɗaya a nan. Sadiya ta sake faɗa yayin da Jidda ta cakuɗa yatsunta cikin juna tana jin zuciyarta wani iri. Ba ta da sukuni tun jiya. Tun jiya da aka yi rasuwan nan bata ga madaki ba. Bata san halin da yake ciki ba, kuma bata sani ba ma ko ya ci wani abin. Abin da ta tabbata kawai shine ta san yana cikin wani irin alhini da shi kaɗai zai iya fassara shi. Shi yasa take so koda daga nesa ne ta gan shi, ko zuciyarta za ta huta da azabar tunane-tunanen da take ta yi tun jiya. Mutuwar mai martaba ta daki kowa ta sani, amma ita a lokacin da labarin ya iske ta madaki kawai take hangowa. Shi kaɗai take gani a idanunta tana wasafa irin halin da zai shiga. Sai dai yawan hargitsin mutanen jiya da kuma yawan al'ummar da suka cika masarautar tab yasa bata ma san inda za ta tunkara ta neme shi ba. A jiya bayan sallar jana'izar dai sun je ɓangaren Hajja ita da su Jamila har ma da Baɗo. Kuma Hajjan na ganin ta duk ɗimbin jama'a da ke gabanta da kuma alhinin da fuskar ta ke nunawa, sai ta miƙa hannu ta kamo ta. Ta zaunar da ita a gefenta sannan suka gaisa da su Baɗon cikin mutuntawa. Sai dai bayan wani ɗan lokaci da mutane suka yawaita, har ta tashi ta tafi falonta na farko don karɓar gaisuwar maza da ke ta shigowa ba su ƙara ganin ta ba. Haka suka gama zamansu suka taso tun da ba su san kowa ba bayan ita. Da yamma kuma suka shiga cikin gida har da Baɗan, bayan sun yi jugum-jugum kamar sauran al'ummar masarautar. Sai dai a cikin gidan ma babu wani takamaiman wanda ake wa gaisuwa, dan ɓangaren Hajiya Maimuna ne kawai da mutane. Ɓangaren Fulani kuwa ba a shiga kwata-kwata, cikin umarnin 'ya'yanta da 'yan uwanta da suka ce ba sa buƙatar zaman makoki saboda rashin lafiyarta. Wajen amaryar sarki ma ne na Hadiza, daga asibiti 'yan uwanta ba su dawo da ita gidan ba. An kai ta can gidan mai martaba na bayan gari, wai da kan hankalinta ya daɗa tashi har jininta ya sake hawa da ganin jama'a. Da haka a ƙarshe wajen 'yan uwansu ma'aikata kawai suka samu waje suka zauna. Aka ci gaba da jajanta wa juna, yayin da ita tunaninta baya kansu kwata-kwata. Ya yi tsuntsuwa ya tafi lalube kusfa-kusfa yana ƙoƙarin nemo mata inda madakin yake. Amma duk da haka bata samu ganinsa ba har dare. Haka ta kwanta tana ta sake-sake da tunanin taya shi alhini, kuma sai wajen ƙarfe 1 na dare sannan ta samu bacci ya ɗauke ta. Shi yasa a yau da ta tashi sai zuciyarta ta kasa daurewa. Ta tattaro Sadiya ta ce ta zo ta raka ta wajen da maza ke karɓan gaisuwar. Ko wani ta samu idan ta tambaya aka ce mata yana ciki wataƙila za ta ji sauƙi. Ni ma na zata ko zan ga da mata ne sai mun ƙara samu tambayi wani.
Ta ba Sadiya amsar da bata kai zuciyarta ba. Da a yadda take jin kanta za ta iya ratsa cincirin da mazan nan ta shiga ciki idan har za ta iya ganinsa. Ta damu da shi a lokacin da bata ɗauke shi a matsayin komai ba, balle yanzu da ya samar wa kansa waje a zuciyarta. Amma mu ɗan matsa gaba ko idan wani ya zo wucewa za mu iya masa magana. Sadiya ta kalle ta. Wai kin manta rashin mutuncin dogara wannan ne? Kin ga waɗancan da ke tsaye a gefe? To yaran Alhaji ne. Kuma kin san irin rashin mutuncin Alhaji dai tun ma kafin ya daina aikin dogari. Tsab za su iya abin da ya fi nasa ma. Wani Alhaji? Ko wanda ya taɓa zane mu a soran Wailari? Shi, to wallahi su ma ba mutunci za su yi ba. Kina ganin ma fuskokinsu. Jidda ta tamke leɓanta. Kin ga mu je, ai wallahi yanzu babu wanda ya isa ya taɓa ni a cikinsu ya kwana lafiya. Babu fa wanda ya san ki Jidda. Idan sun mana wani abin sun riga sun yi, daga baya sai dai kawai a ce a yi haƙuri. Sai dai Jiddan bata ko saurare ta ba ta yi gaba. Mamaki ya kama Sadiyan, ganin da gaske ta tafi gadan-gadan za ta shiga harabar kai tsaye. Ai an ce hali zanen dutse. Gani take ba aure ba, ko ‘ya'ya 10 Jidda za ta haifa wannan ɓangaren halin nata na rashin tsoro da tunkarar duk abin da ta yi niyya kai tsaye ba zai taɓa gogewa ba. Don haka kamar lokutan baya ita ma, a duk sanda Jiddan ta tattaro ta siyi wani abin, sai zuciyarta ta shiga bugun goma goma da taraddadin kar dogarawan nan su hango ta, amma sai wani abu ya faru kafin Jiddan ta kai ga yin nisa a harabar. Wani ne ya zo wucewa, wani da bata san shi ba, amma da alama ita Jiddan ta san shi a wani wajen. Dan tun kafin ya gifta ta tsaye da shi, kuma shi ma daga yadda yake mata magana kamar da girmamawa a ciki, don har da ɗan sunkuyar da kansa yake. Abin da ya so bata dariya kenan, wai wannan ƙaton saurayin ne yake girmama Jidda, ‘yar ƙarama da ita a gabansa, da in ba don matsayin da Allah ya kai ta ba bai fiye take ta ya wuce ba. Sunusi ya ce ba zan iya ganin sa ba Sadiya, tunda aka yi rasuwa yana can turakan mai martaba bai fito ba, ko shi baya iya shiga iyakarsa ƙofa kawai. Abin da ta faɗa mata kenan bayan sun gama magana da saurayin ta jiyo, kuma abin kamar wasa, sai gashi Jidda bata samu ganin madaki ba har sai washe garin ranar da aka share makoki da kwana 7. A lokacin dukkanin wata gaba ta zuciyarta ta gama rugurgujewa da tunaninsa, har sai da hakan ya shafi kuzarinta, ya zamo har baɗi na ɗan bata baki cikin magana. Kullum da ita da Sadiya za su je ɓangaren Hajja ta mata gaisuwa, har ma ta ɗan zauna. Kuma ita ma Hajjan sau ɗaya ta taɓa tambayar ta idan ta haɗu da madakin, ta ce mata a'a. Kuma daga nan ita ma bata ƙara tambaya ba don mutane sun sha kanta. Ga ɗimbin alhinin da take ciki, don har ƙarin ruwa sai da aka mata na yini guda. Shi yasa kwata-kwata bata cikin nutsuwarta a kwanakin. Hatta idonta ya nuna ta hanyar faɗawa ciki. Abu ɗaya da ke ɗan bata ƙwarin gwiwa yana tuna mata cewar madakin na nan shine mukullin ɗakin nan. Idan ta je ta buɗe ta ga akwatinsa da kayansa, wanda shi ma sau biyu kawai ta je. Na farko da ta je ɗauko kayanta da kuma flax ɗin abincin nan da Allah bai yi wani zai ci ba don ya lalace. Sai na biyu kuma ita da Sadiya kawai suka buɗe suka shiga da kewa ta dame ta. Kuma a ranar ne wasu dogarai suka shigo suka tare su da tambayar su waye su da kuma yadda aka yi suka samu kullun wajen. Da kyar dai Allah ya sa suka fahimce su suka ƙyale su. Shikenan sai Baɗe ta ce kar su ƙara zuwa, ta ma karɓi mukullin gurin ta aje a wajenta. Dan haka yau kwana 8 kenan da rasuwar mai martaba. An share makoki, kuma har an fara raɗe-raɗi da jita-jitar sabon sarki da za a naɗa. Mutane da farko na ganin cewa tun daga ɗansa nan babba Saifuddin, maganar ba wata mai tsawo ba ce. Amma sai ga labari daga kusfa-kusfa cewar ana ganin 'ya'yan gidan Auwalu Rumfa, wanda yake wan kakan mai martaba, su suka fi cancanta. Saboda wai sun daɗe suna fafutukar sarauta ta dawo gidansu tun lokacin hawan sarki uba. Da haka sai zancen alhini ya fara gushewa daga zukatan al'umma, aka fara cece kucen naɗi kuma. Dama haka duniya take, wanda ya mutu shi ya tafi, kuma tafiyarsa ba za ta hana komai ba. Yanzu saboda Allah ina hankalin masu alhakin zaɓen nan yake. Har yaushe za a haɗa shi Saifuddinin da wannan yaron Yakubu? Farkon zuwa na gidan nan fa har giya aka ce mahaifin nasa na sha. Cewar Baɗo a lokacin da take zaune ita da Hajiya Laraba da kuma wata ƙawarsu Inna mai aya. Da misalin ƙarfe 1 ne na rana. Jamila na kicin tana ta girki, yayin da daga can gefen ɗakin Jidda ce kwance tana wasa da zaren tabarma a hannunta. Sadiya kuma na daga gefen ta kan tabarma tana karanta musu wani littafin yaƙi da ta aro a wajen sabuwar ƙawarta da ta yi bayan tafiyar Jidda. Sunan yarinyar Laila, ‘yar ajinsu ce a makarantar dare, sai dai a da ko magana ba sa yi da ita, saboda ita a gaba take zama, su kuma a baya wajen 'yan surutu. Su ne irin zakakuran ajin na 'yan gane na iya wanda malamai ke ji da su. Shi yasa da Sadiyar ke gaya mata cewa suna shiri sosai bayan tafiyarta, sai kawai ta bi ta ƙara tsananta ba gaira ba dalili. Shi yasa ma ko sauraron labarin ba ta yi sosai. Saƙe-saƙenta kawai take yi, wanda a ciki har da tunanin kayan da madaki ke sawa tsawon waɗannan kwanakin. Tun da gaba ɗaya kayan da ya taho da su suna masaukinsa, Har yanzu kuma mukullin na wajenta. Anti Zainab ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Dawowarta kenan daga asibiti kan matsalar ciwon cikin da take ta fama da shi har yanzu. Sannu Zainab, sai yanzu? Cewar Inna mai aya yayin da kowannensu ya amsa sallamarta. Wallahi Inna, layi ne kamar me. Ta faɗa tana neman wajen zama. Ai dama, zuwa asibitin yanzu ai sai godiya. Wulaƙanci ne ka same shi. An ɓata mutane da ƙarya? In sauƙi kake nema sai dai fa kawai ka cire kuɗinka ka tafi asibiti mai zaman kansa. Cewar Baɗo, Hajiya Laraba ta karɓa ita ma. Wallahi ai sai dai addu'a. Yanzu fa kiga, tana sallame asuba ta shirya ta tafi, amma sai yanzu da rana ta ɗaga sannan ta dawo. Anti Zainab, sannu da zuwa. Jidda da Sadiya suka faɗa kusan a tare lokacin da Jamila ta fito daga kicin tana tambaya ta ko ta samu ganin likita. Sai dai kafin ta bata amsar ƙofar ɗakin ta sake buɗewa. Wasu mata biyu suka shigo tare da sallama. Anti Zainab da Inna Mai Aya suka haɗa baki wajen amsa musu, yayin da amsawa ta daidai da tahowar bugawar zuciyar Jidda a lokaci guda. Ɗaya daga cikinsu ta gane. Wannan baiwa ce, wadda aka taɓa aikowa da waya Hajara ranar da Madaki ya kira ta zuwa masaukinsa. Suka shigo ɗauke da murmushi a fuskar su biyun duka, yayin da suke gaishe da su Baɗo. Sai Jidda ta tattaro dukkanin nutsuwarta ta damƙe zaren tabarmar da ke hannunta, ta miƙe zaune tana ci gaba da jin yadda zuciyarta ke bugawa har a yanzu. Madaki ne ke neman isan shigowa ya gaida ku. Magana da ta biyo baya ta cika kunnen Jidda tare da ƙarar rugujewar wani abu mai nauyi a cikin ƙirjinta. Madaki ne ya zo? Wani madakin? Ibrahim? Ibrahim ɗin da ta sani? Ya zo gaida Baɗo? Da kansa? Ya ilahi. Bashiri ta miƙe zaune yayin da take ganin fuskokin kowa a ɗakin na haskawa da irin tsantsar mamakin. Yanzu? Yanzu ike tafi? Baɗo ta tambaya da alamun mamaki da kuma murna a muryar tata. Baiwa ta gyaɗa kanta. Eh, suna can soro. Mun zo mu sanar da ku ne kafin su shigo, kuma a gaya wa jama'a tsakar gidan ma. Su shigo? Ba shi kaɗai ba ne kenan. Jidda ta ayyana a ranta. Sai dai ƙarfin mamaki da kuma wani daɗi da ya ratsa zuciyarta a take ya cilli da tunanin komai, sai na yadda za ta ga Madaki a cikin ɗakin nan nasu. A'a ba komai ai, je ki masa maraba. Bismillansu, su ƙaraso. Cewar Hajiya Laraba da murmushi a fuskarta. Baiwa ta amsa ita ma tana murmushi, sannan ta miƙe ta juya za ta fita. A lokacin idan ta ya ga Jidda wadda ke zaune a gefe, don haka ba shiri ta sake durƙusa tana gaishe ta tare da ɗayar da ke bayanta. Kuma suna saka ƙafarsu suna fita. Jamila da Sadiya suka bazama kan kwashe kowane tarkacen da ke falon suna hankaɗa shi cikin ɗaki. Sadiya duk abin da ta ga yayi tudu kawai ɗiba take tana cilla shi, yayin da Anti Zainab ta ɗauko tsinken turaren wuta guda biyu wanda ya rage a cikin kwalinsa ta nufi kicin da sauri ta kunno shi. Dan ƙamshin girkin Jamila gaba ɗaya ya gama gauraye ɗakin. Ta rufo kicin ɗin ta fito tana neman inda za ta maƙale shi, yayin da Baɗo ke gaya wa Jamila ta ɗauko mata hijabi a ɗaki. Sai ga Jamila ta fito da sabon hijabinta na sallar bara, da kuma ƙatuwar da dumar da Baɗo ta siya sabuwa don baƙi na musamman irin wannan. Jidda na zaune kallon su kawai take ba tare da ta san takamaiman abin da ya dace ta yi ba. Ki miƙe ki samu mayafi ke ma, ko sai sun shigo tukunna. Murya Anti Zainab ta katse ta daga yadda take kallon Sadiya na ɗiban duk abin da idonta ya kai tana hankaɗa shi cikin ɗaki. Cikin abin da yake ƙasa da minti 3 kuwa sai ga falon Baɗe ya yi fili da faɗin da Jidda bata taɓa ayyanowa yana da shi ba. Amma cikin ɗakin da kyar aka rufo ƙofar ta rufu saboda cinkushewar da yi. Ita kanta ta kan kaya ta bi ta ɗauko baƙin mayafin da ta yafa a kan rigarta. Kuma a lokacin ne Jidda ta tabbatar cewa bai wannan ba ƙarya take ba, ko kuma ita ba mafarki take ba. Dan tun daga nesa suka fara jiyo muryoyin mata daga waje na gaisuwa, ana ta faɗin barka da shigowa ranka ya daɗe, ya ƙarin haƙuri, barka da isowa, barka dai, barka dai. Ita da Sadiya da Jamila suna zaune daga can gefe inda mutum ko ya shigo ba zai gansu ba. Yayin da su Baɗi suka hau layi a gaban da duman da dole idan sun shigo a nan za su zauna. Anti Zainab kuma na zaune daga gefensu. Kuma sai komai ya cika sanda ƙofar ɗakin ta buɗe. Bayan nan biyu suka shigo, kuma biye da su na farko Mubarak ne, sai Sunusi, sai kuma mutumin da ya canza rayuwar Jidda. Ya shigo sanye da wasu fararen kaya na yadi masu ɗan banzan kyau. Gefen fuskarsa kawai Jidda ta gani sai bayansa, a lokacin da ya bi su Mubarak suka zauna akan dadduma. Amma duk da haka sai da gabanta ya faɗi saboda irin ramar da ta ga yayi. Kuma a lokaci guda sai ɗan turaren da Anti Zainab ta kunna ya dusashe cikin ƙamshin turarurrukansu da suka baɗe iskar ɗakin. Kowannensu kansa a sunkuye suka shiga gaishe da su Baɗa cikin girmamawa. Sunusi ne kawai ke ɗagowa yana kallon su. Su Baɗa suka shiga musu ta'aziyya, yayin da Baɗa ta ɗora da 'yar nasiharta da kuma ƙarin bayanin haƙuri cikin irin zancensu na tsofaffi mai cike da salati. Sajiya Laraba na amsa mata.
Allah ya taimaka Anti Zainab ta yi saurin katse su ta hanyar yi wa su Jidda magana da su ƙara so su gaishe su. Kuma har a lokacin da suka je gabansa suka tsuguna, Madaki bai ɗago da kansa ba. Mubarak ne kawai ya kalle su, sai kuma Sunusin da ke bin kowa da kallo. Amma Jidda ta lura da ita yake kallo, ta yadda idanunsa suka taho zuwa saitin kafarta. Sai ta ji kamar a bar su su biyu kawai don ya ƙara ɗago da fuska sai kalle ta sosai. Wucewar wasu 'yan mintuna sai suka miƙe suka yi sallama. Baɗe da Sajiya Laraba na ta faman sa albarka suna godiya. Kuma idanun Jidda ba su bi su da kallo ba, sai suka sauka akan rafas ɗin kuɗin da Sunusi ya aje guda biyu, 'yan ɗari ɗari. Dama ke suka zo ɗauka, ranki ya daɗe, sun ce za ku koma ne yanzu. Magana da baiwa ta faɗa bayan fitarsu ya sa kowannensu ya juyo ya kalle ta. Sannan kuma Jiddan da ke zaune a gefe idanunta suka zare, sai ta jiyo daga kallon baiwar ita ma ta kalli Baɗo. To tashi mana ki haɗa kayanki, kin san jiran ki za su. Saboda munafunci irin na Jidda sai cewa ta Baɗo ko wanki fa ban yi ba. Eh gaskiya ne, ai jiran ki za su ki wankin har ma su bushe Jidda. Zauna, cewar Jamila. Tashi ki je ki haɗo kayan, a can ba a wankin ne? Anti Zainab ta faɗa tana miƙa Baɗo kuɗin da aka aje. Sai ta miƙe ita da Sadiya suka shiga ɗakin. Ta taimaka mata suka ninko kayan nata har ma da ƙarin wasu da take so a cikin wardrobe ɗinta. Suka jere su a cikin wata ƙatuwar leda, sannan suka fito. Sai kuma ta ji wani iri. Tana son tafiyar, amma bata shirya yau da wannan tsakar ranar ba. Yanzu in ta tafi kuma sai yaushe? Tana tsuguna a gaban su Baɗo don niyyar musu sallama sai kawai ta ji hawaye sun zo. Au, to me na kukan? Kar ki damu, ai komai daɗewa zai riƙa barin ki kina zuwa kina ganin mu. Kuma ni dai na riga na gaya miki duk abin da ya kamata ki sani Jidda. Saura ki ɗauka ki amfani da shi kawai. Don wannan ita ce ƙaddara ki kin sani. Idan kika rungume ta kika mai da ita alkhairi ke za ki fi kowa jin daɗin haka. Cewar Baɗo, ita ma muryar tata ta nuna tafiyar tata ta zo mata a bazata, amma babu yadda za ta yi. Anti Zainab ta fita a lokacin, don haka su kaɗai ta yi wa sallama. Yayin da Baɗo ke ta faman maimaita cewa ta yi masa godiyar kuɗin da suka ajiye. Jamila ta ɗauko hijabinta da niyyar raka su, yayin da bayan nan suka shige gaba. Gashi, nan ba ta ce da ta Anti Zainab na rubuta. Idan biki samu waya ba ko tasa ce ki ara wani lokacin ki kira mu mu riƙa gaisawa. Jamila ta faɗa tana miƙo mata wata ƴar takarda. Ta karɓa ta cusa a cikin leda kafin ta ce insha Allah zan kira ku in ji komai. Za ki ƙirga min duk kayan da aka sako a lefen idan an kawo. Jamila ta yi murmushi daidai lokacin da Anti Zainab ta dawo ɗauke da wata leda kamar ta magunguna. Ji da kowace kwalba a cikin nan da bayanin yadda za ki sha da kuma abubuwan da za ki haɗa da su. Na san dai kayan da za ki haɗa da su ba za su gagare ki ba. Kuma wallahi ki sha don na san halin ki sarai. Jidda ta cure gidanta waje guda. Anti wai magani ne? Ni fa lafiya ta ƙalau. Ko idan zazzaɓi ya kama ni ne zan sha. Ba maganin zazzaɓi ba ne, na gyaran jiki ne. Kuma kowanne sau uku kawai za ki riƙa shansa a sati. Na dai yi miki bayanin komai a jikin takardun, za ki gani. Jidda bata gane ba, amma da yake dai a lokacin sauri ne sai ta ɗaga kai kawai ta karɓa, sannan ta ce za ta sha ɗin. Kuma a nan suka yi sallama da Anti Zainab ɗin bata biyo su ba. Ta tafi tana jin wani iri yayin da matan da suka furfuto ke ta binta da addu'o'in Allah ya kiyaye hanya, wanda mafi yawanci ba saboda Allah ba ne. Can harabar parking lot bayin nan suka kai su, kuma Sunu suna hango su ya ƙaraso ya karɓi kayan hannun Sadiya, ya nufi jikin wata dalleliyar mota ƙirar Hyundai da ke ta ƙyallin hasken rana. Ya sanya kayan a cikin boot ɗin da ke buɗe. Har Jidda ta fara tunanin inda suke sai ƙofar motar ta buɗe ta baya, Madaki ya sanyo ƙafa ya fito daga ciki. Kuma sai da Jidda ta kifta idanta saboda hasken ranar da ya sauka direct akan fuskarsa, ya dallare mata kamanninsa. Ya rame da gaske, sannan idanunsa sun faɗa ciki kuma sun ƙara limshewa. Har yanzu bai dawo daidai ba da alama. Har yanzu alhinin bai bar shi ba. Ba kuma tare da ta sani ba kafarta ta ci gaba da tafiya daidai saitinsa a lokacin da shi ma yake kallonta. Mubarak ya je baya kaɗan, yanzu zai dawo sai mu tafi. Muryarsa, wannan muryar tasa mai taushi ta shiga kunnenta sanda ta tsaya a gabansa. Sai ta gyaɗa kanta a hankali sannan ta ce ban yi sallama da Hajja ba. Ya girgiza kansa. Kar ki damu. I told her ba lalle ta ganki ba. Ta kasa janye idanunta daga fuskarsa. Kallonsa kawai take tana ƙoƙarin lalubo dukkanin abin da ya canza a cikin 'yan kwanakin nan. To mu za mu koma, Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya kiyaye hanya. Cewar Jamila daga bayansu. Sai ta jiyo da sauri ta kalle su amma Madaki ya riga ta amsa musu. Amin, mun gode sosai. Sadiya bata ce komai ba. Murmushi kawai take tana ɗan ɗaga mata gira har suka juya suka tafi. Bismillah. Muryarsa ta sake faɗa daga samanta bayan su Sadiyan sun ɗan yi nisa. Sai ta sake juyowa ta kalle shi. Cikin motar yake nuna mata alamun ta shiga. A hankali ta haɗiye wani abu a maƙogaranta sannan ta shiga ɗin.
Kuma sanyin esin ciki mai daɗi ya mata maraba zuwa duniyar Madaki da ta yi kewa cikin kwanakin nan. Ya biyo bayan ta ya rufe ƙofar, yayin da Sunusi ke tsaye daga jikin but ɗin ya juya musu baya. Ta kalle shi da niyyar masa gaisuwa, amma sai ya saurin katse ta ta hanyar jawo ta kusa da shi don ya gaya mata abin da yake yawo a ransa tun ɗazu da idon sai ya sauka akan yatsun kafarta sanda take gaishe da su a ɗakin baɗo. "I missed you," ya furta a hankali yana ɗora goshinsa akan nata. Numfashinsu ya haɗe waje guda. Jidda ta cije geɓen leɓenta sannan ta rufe idanunta ba shiri. Kalaman guda uku ne kawai, amma bi da bi take ji suna tafiya suna kunna tarin jijiyoyi a ko'ina na jikinta. Ta yi kewarsa fiye da yadda baya tunani. Ta yi kewar wannan muryar tasa da ma fuskarsa musamman da safe. Ta yi kewar yadda za ta gan shi a duk sanda ya dawo daga ofis, da ma aikin da zai zauna yana yi bayan isha. Ta yi kewar yadda ta fara sabawa da jikinsa a 'yan kwanakin nan. Ta yi kewar maganganun da ya gaya mata a masaukinsa, da kuma yadda ta dinga hasashen faruwarsu ba tare da ta saso wannan tazarar ba. Ta sake haɗiye yawu a cikin maƙogaranta a hankali tana wani lissafi. Lissafin cewa a yanzu ko za ta sadaukar da dukkanin farin cikinta a duniya ne wajen faranta Madaki za ta yi. Dan me Hausawa suka ce ne, wai Allah ya kashe ya baka, idan har ka samu wani abu da baka sa rai da shi ba. Da haka a yanzu babu abin da zai hana ta kyautata a zamansu. Za ta ba shi amsar dukkanin maganganun da ya gaya mata rannan. Za ta cike guraben dukkanin mutanen da ya rasa a rayuwarsa. In ya ce zai koya mata yadda za ta so shi, ita ma za ta koya masa yadda zai so ta. Dan ta riga ta yarda cewa shi ɗin dai shine ƙaddararta, ƙaddarar da ta daɗe tana hasashen zuwanta. Sai gashi ta ƙaraso mata ma a siffa alkhairi. Dama masu iya magana sun ce dukkanin ƙalubalen da bawa zai fuskanta a rayuwarsa, idan ya yi haƙuri zai zame masa alkhairi. Wannan shine nata ƙalubalen, ta ƙaddara da take tamkar zanen dutse da babu wani abu da ya isa ya canza ta. Wannan haka yake. Abokan hira, rayuwa mai daɗi da sanyi na jiran mu a Iko. Sannan kuma idan kun lura, labarin dai ya taho gangara. Kuma kafin mu kai ga rufewa, za mu waiwayi sauran taurarin namu ma insha Allah, Fulani da Salwa. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.